العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake haɗuwa a masallacin al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 86 insha Allah ta'ala. A yau muna daren 5 ga watan 6, hijira tana da shekara 1445, daidai da 17 ga watan 12, miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna da cikin babu sifatil hajji wa dukhuli Makka, babin da yake bayani game da siffar aikin hajji da kuma shiga garin Makka. Mun karanta hadithu Jabir at-Tawil, hadithin Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, mun kammala shi. A yau za mu tashi a gabar da malai yake cewa: an Khuzaima ibn Thabit radiyallahu an. An karɓo daga Khuzaima ɗan Thabit radiyallahu an, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana idza faragha min talbiyatihi, cewa annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan ya gama talbiyar shi fi hajjin, a cikin aikin hajji ne, aw umratin, ko kuma a cikin umara, sa'ala Allah ridwana, to zai roƙi Allah madaukakin sarki yardar shi, wal jannata, kuma zai roƙi Allah gidan aljanna, wasta'adha bi rahmatihi minan nar, yakan nemi tsari ta hanyar yin tawassuli da rahmar Allah domin neman Allah ya tsare shi minan nari, daga wuta. Rawahu Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya rawaito wannan hadisi bi isnadin da'ifin, da isnadi wanda yake mai rauni. Wannan hadisin mala ya kawo shi ne domin nuna cewa na daga cikin abubuwan da suke da falala bayan yin talbiya a cikin aikin hajji ko umara, roƙo Allah yardar shi da gidan aljanna da neman tsari daga shiga wuta. To sai dai wannan hadisi ɗin hadisi ne wanda yake da'ifi kamar yadda malam ya bayyanar. An Jabir radiyallahu an, an karɓo daga Jabir da Abdullah, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, Jabir ibn Abdullah yana cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa, nahartuha huna, na soke dabba ta a nan, a inda yayi sukar kenan, wa minan kulluha manharun, amma duk hilin Mina, duk inda kai yanka yayi. Da ga ce fanharu, ku je ku soke dabbobin ku, fi rihalikum, a cikin masaukinku, a masaukin nan ku da ke Mina. Wa waqaftu hahuna, a Arafa kuma ya ce na tsayu a nan, wa Arafatu kulluha mawqif, amma duk hilin Arafa gaba ɗayan shi wurin tsayuwa ne. Wa waqaftu hahuna, wannan a Muzdalifa kenan, ya ce na tsayu a nan a hilin Muzdalifa, wa jam'un kulluha mawqif, amma Muzdalifa gaba ɗayanta wurin tsayuwa ne, wanda Muzdalifa ita ce ake kira jam'u, kamar yadda annabi ya kira ta da wannan suna a wannan wurin alaihi salatu wassalam. Wannan hadisin Abu na farko da yake karantarwa game da annahru, soke dabba ta ainihin hadaya, ya inganta mutum ya yi shi a cikin harami gaba ɗaya, duk inda harami ne, cikin hududul haram, cikin iyakokin harami, sawa'un a Makka ne ko a Mina ne ko a Muzdalifa ne. In ka yanka hadayar ka yayi, saboda Allah madaukakin sarki ya ce summa mahilluha ila albayt al-atiq. Sannan ya zo daga Ata, daga Abdullahi bin Abbas, a cikin hadithin da Al-Baihaqi ya rawaito, a asarin da Baihaqi ya rawaito da isnadi sahihi, yake cewa manahirul budun, wuraren da ake soke hadaya, bi Makka, a garin Makka ne, walakin na nuzzihata anid dima, sai dai shi garin da kanshi an tsarkake shi ne daga jini. Ya ce wa minan min Makka, Mina kuma cikin Makka take. Wato abin da za kake ganin ake wadatuwa da a tsaya a yi yanke-yanke a hilin Mina, don saboda cikin garin Makka ana so a tsaftace shi ne daga jini kawai. Amma asali duk inda yake harami ne, in kai yanka ya halatta, wadda Mina kuma tana cikin Makka ne, Mina kuma tana cikin Makka. To kenan gini kan wannan, idan mutum ya zo yanka hadayar shi, ba zai yanka hadayar shi ba a inda ba cikin harami ba, a wajen harami kenan. Gini kan wannan, ba za ka yanka hadayarka ba a Arafa ko abin da ya kama da wannan, saboda Arafa tana wajen harami ne. In ko mutum ya yanka a wajen harami, a bisa kan maganar mafi yawan malamai, sukan ce wannan yankan baya wadatarwa. Wannan idan hadaya ce kenan. Amma in fidiya ce, akwai bambanci tsakanin fidiya da hadaya. Fidiya in kayi mahzur min mahzuratil ihram, kayi abin da aka hana ka, wanda mun karanta babin shi a baya, daga cikin ababen da mai harama baya yi, to wannan za ka yi mai za ka yi fidiya. To ita fidiya idan ta kama ka cikin harami, a cikin harami kai laifin, to za ka yi ta a wurin da aka samu sabab ɗinta, shine wanda mai cikin harami. Amma idan ka yi mahzur ɗin ne, abin da aka hana ka, a wajen harami, ha, to za ka iya kai fidiyar a wajen harami, kuma in ka yi ta a cikin harami ya yi. An fahimci wannan? Sannan wannan hadisi ya nuna cewa a wajen tsayuwa a Arafa ko a Muzdalifa, duk inda ka tsaya ya yi, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa ga inda ya tsaya, amma duk sauran ragowar wurin wurin tsayuwa ne. Kawai idan ka zo tsayuwar, abinda za ka yi ƙoƙari ka tabbatar da inda ka tsaya yana cikin Arafa din in Arafa ne, yana cikin Muzdalifa in Muzdalifa ne, wa haka da. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, lamma ja'a ila Makka, lokacin da ya zo garin Makka, dakhalaha, ya shigo garin Makka, min a'laha, ta saman garin. Na zamantowa kamar tudu ne da gangare kenan, ya hawo ta tudu sai ya gangaro ya shiga garin Makka. An fahimci wannan? Shi ne wannan a lokacin shiga kenan. Wa kharaja min asfaliha, da ya zo hita kuma sai ya ta ƙasa, wato ta gangaren sai ya hita alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya zo a hadisi Abdullahi bin Umar wanda yake a Bukhari da Muslim, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga garin Makka daga Kida ta Asaniya al'uliya wadda ke Batha, wanda wannan mun karanta shi da ku a karatu Umda. Wa kharaja min as-saniyati sufla, da ya zo hita kuma ya hita a gangare wancan wanda yake na ƙasa. To malam babin da ya kulla mana shine mai babu sifatil hajji wa dukhuli Makka. Wannan hadisi ya shahi mai kenan? Dukhulu Makka, shiga garin Makka. To wannan salon da Annabi ya shiga da shi garin Makka alaihi salatu wassalam, malamai suna tattaunawa, shin mustahabbi ne In za ka shigo Makka ka shigo ta sama, in za ka hita ka ta gangare. Wannan malamai sun yi maganganu guda biyu. Akwai malaman da suke ganin cewa mustahabbi ne saboda ya tabbata aikin Annabi alaihi salatu wassalam, kenan yin koyi da wannan mustahabbi ne. Waɗansu malamai kuma suna ganin a'a, Annabi alaihi salatu wassalam ba ya yi wannan ba ne kasdan da manuwar yin haka, ta kama ne da ya tashi shigo Makka hanyar da ya biyo ta gangare ce ya gangara ya shiga, da ya tashi hita kuma kawai dace ne ya kama wannan hanyar ya hita, ba wai manuwar shi ce ba don ya sunnanta cewa in za a shigo Makka ta sama ake shiga, in za a hita a hita gangare. Haka waɗansu daga cikin malamai suka ainihin fassara wannan. Ala kulli hal, lamarin yana da yulwa, sawa'un ta sama ka shiga ko ta ƙasa ka shiga, amma babu ko shakku in manuwarka lokacin da ka shigo ta sama saboda koyi ne da Annabi alaihi salatu wassalam, to wannan ana maka fatan samun lada. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, an rawaito daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Abdullahi Ibn Umar, annahu kana, cewa shi Abdullahi Ibn Umar ya kasance, la yaqdumu Makkata illa bata bi tuwan, ba zai taɓa shigowa garin Makka ba sai ya tsaya ya kwana a wani wuri wanda yake Makka, wanda har yanzu wuri ne sananne shahararre a wurin mutanen Makka wanda ake kira Zituwan. Zai kwana a nan hatta yusbiha, sai ya wayi gari. In ya wayi gari wa yartasila, zai yi wanka. In yayi wanka, wa yadhkuru, kuma yana ambatar cewa wa yadhkuru zalika, kuma yana ambaton wannan, yana mai ba da labarin shi anin nabi alaihi salatu wassalam, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Malai ce muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito shi. Abdullahi bin Umar ya shahara da irin wannan ɗabi'a. Idan ana tahiya, duk inda Annabi ya zo ya sauka alaihi salatu wassalam, shi ma in ya zo nan sai ya ce a sauka. Har wata rana suka zo wani wuri ana cikin tahiya, ya ce jama'a ku tsaya, ya ce aka tsaya, ce kowa ya kwance kayan raƙumin shi, aka kwance aka sauke, ya zagaya ya dawo, ya ce kowa ya ɗaura kayan raƙumin shi. Aka ce haba ala gafarta mala, da ka san ba tsaya ba za mu yi, kawai ka ce a ɗan tsaya daga baya a wuce. Ya ce a'a, yadda kuka gaya mun ɗin ne, ce haka muka gaya ma Annabi. Wata rana mun zo a nan, ya ce ku kwance kaya, ya ce muka kwance. Daga baya ya ce a maida, muka ce a dole, ce to ni ma haka ne, haka na gaya shi ma haka ni ma ne muku. Abdullahi bin Umar yana daga cikin sifati ɗin shi, yana da shiddatu ta'assibin nabi alaihi salatu wassalam, yana da tsananin koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa rayuwar ta yi albarka. In dai kana ƙoƙari duk rayuwarka komai ka kwatanta irin yin na Annabi alaihi salatu wassalam, to za ga rayuwar za ta yi albarka sosai. To anan malamai sun tattauna shi ma game da shiga Makka, shin ana sunnanta yin wanka ga wanda yake so shiga Makka ko a? Ibnul Munzir rahimahullah ya nakalto ijma'in malamai ala istihbabi al-ightisali inda dukhuli Makka, cewa malamai sun yi ittifaki cewa in mutum zai shiga Makka mustahabbi ne ya wanka. An fahimci wannan? Wannan waɗansu malamai sukan ce wannan mustahabbancin yana tabbatuwa ne idan akwai buƙatar yin wankan, musamman ka kalla wancan zamanin wanda saman raƙumma ake tahe, akwai ƙura, akwai wahala, akwai gajiya, akwai zahi da sauransu. To kaga ana shar'anta kai wanka kenan. Amma ba mamaki yanzu ko da ka biyo a wurin, ko da ka zo shiga Makka cikin AC kake da sanyi, ba zuwa, ba dauɗa, ba kaza. To kaga wannan ba a cewa ana shar'anta maka sai ka yi wannan wankan. Amma in akwai dalilin yin wankan to mustahabbi ne ka ainihin yi wannan wankan. To wannan kaga shi ma duk ya shahi babin na sifa ta dukhulu Makka. Malai ta Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an sake karbuwa daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abdullahi ibn Abbas, annahu kana yuqabbilu al-hajar al-aswada. Abdullahi ibn Abbas ya kasance yana sumbatar al-hajar al-aswad, Wa yasjudu alayhi, kuma yana sujada ma akan shi. Rawahu al-Hakim, ya rawaito shi marfu'an, a matsayin cewa hadisi ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Wal Baihaqi, wato marfu'an ana mai daga shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wal Baihaqi mawqufan, al Baihaqi da ya rawaito wannan hadisi, shi kuma ya rawaito shi a matsayin hadisi wanda yake mawqufi ne. Wanda abin da ya tabbata wannan, duk da wannan hadisi din da al-Hakim ya rawaito sai ce hadha hadithun sahihul isnad wa lam yukharrijahu. Wannan magana tashi fiha nazar, akwai abun dubi a cikin ta, saboda al-Hakim ya inganta wannan hadisi ne gini kan cewa Ja'far ibn Abdullah da ya zo cikin hadisin ya yi tsammanin cewa shine Ibn al-Hakam. An fahimci wannan? Wanda Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wahima al-Hakim fi qawlihi inna Ja'fara ibn Abdullah huwa ibn al-Hakam, ya ce faqad nassa al-Uqayli ala annahu ghayruhu. To da haka wannan hadisi dai a matsayin hadisi marfu'i, hadisi wanda bai inganta ba. Wa qala, ya ce hadha fi hadisihi wahmun wa ittirab. A cikin wannan hadisi din akwai shi wannan Ja'far ɗin, wanda shi ne ke cikin hadisin asali, ba wancan ba wanda Hakim yake tsammani. Mutum ne wanda a cikin hadisan shi akwai wahami, sannan kuma a cikin hadisan shi akwai rikicewa. Tayyib, kenan wannan hadisi dai bai inganta ba marfu'an daga Annabi alaihi salatu wassalam, bai inganta ba marfu'an, duk da cewa al-Hakim asali ma da za su i'timadi kan tasihin shi da da'ifin shi, saboda al-Hakim yana da tasahuli sosai. Shi yasa hatta Suyuti, ko Suyuti, duk da tasahulin Suyuti, shi ma sai da ya ce al-Hakim yana da tasahul. An fahimci wannan? Lokacin da yake magana a alfiyar shi game da as-siha, ingantattun littattafai wanda suka tattaro hadisai ingantattu, inda yake cewa wa khudhu haythu hafizun alaihi nas wa min musannafin bi jam'ihi yukhas, ya ce kabni Khuzaimata wa yatlu Muslima wa awlihi al-Bustiyya thumma al-Hakima wa kam bihi tasahulun hatta warad fihi manakirun wa mawdu'un yurad. To kaga in ya zama to Suyuti ke cewa al-Hakim yana da at-tasahul, kenan yukabbaru alaihi arba'an li wafatihi. Akwai maganganun malamai akan wannan da yawa, har sa Sheikh Al-Albani rahimahullah suna daga cikin da suke cewa tasihul Hakim ba i'timadi akan shi, wanda wannan bai taba darajar Hakim a matsayin shi na imami min a'immatil hadith, amma a ɓangaren tashihi da tad'ifi shine malamai ke cewa ba i'tibarin shi. Tayyib, wal Bayhaqi, haka al Bayhaqi ya rawaito wannan mawqufan, a matsayin hadisi wanda yake mawqufan, wanda wannan ya tabbata daga shi Abdullahi ibn Abbas cewa yana sumbatar alhajar al-aswad, wanda wannan ya tabbata a sunna, wa yasjudu alai, yana sujada a kan shi, wanda wannan ne bai tabbata ba aiki Annabi alaihi salatu wassalam. Amma tunda sahabbai sun yi, kamar irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Abdullahi, irin su Umar bin Khattab, shi yasa jumhurin malamai, mafi yawan malamai suka ce yin sujada akan alhajar al-aswad suka ce mustahabbi ne, duk da waɗansu malamai sun yi mujazafa da yawa suka ce biɗa ce, irin su al-Imamu Malik, wanda maganar su ba ta yi, duk da ina jin kalmar mujazafar kamar ta yi nauyi, amma dai maganar su dai mai rauni ce a taƙaice. Shi yana za ga cikin littafin fiqhun Malikiya sukan ce makaruhi ne ma kai sujada akan alhajarul aswad, sukan ce makaruhi ne. In ga duba irin su asharhul kabir na bi hashiyati Dusuki, Yawwa, da irin su al-Mudawwana za ka ga wannan. To su kuma Hanabila suka ce a za a yi sujada. Suka ce saboda me? Ya tabbata a fi'il, a aiki na Abdullahi bin Abbas da kuma Umar bin al-Khattab. Umar bin al-Khattab. Kuma al-Imam Ahmad rahimahullah ya nassanta cewa ana iya yin sujada a kan shi, wanda mafi ƙarancin abin da zaka ce shine aljawaz. Ko ba ce yin sujadar sunna ne ba, to alal aqalla mafi karamci za a ce me? Za a ce ya halatta, saboda ya tabbata aikin sahabbai. Don abin da ya tabbata aikin sahabbai ba iya ce mishi biɗa, bai iya zama biɗa. Sai dai ta yi shi al-Imam Malik waɗannan asar ɗin ba su ka gare ba, ko sun zo gare shi ta hanyar da ba su inganta ba, shi yasa ya hukunta cewa yin wannan biɗa ne. Shi za ku ga muka ce wa'azin ranar Juma'a kamin zuwan liman ba biɗa ba ne, duk da cewa manya-manyan malaman wannan zamanin za ga akwai maganganunsu wanda suke cewa biɗa ne. To amma in ka koma ma asar da aka rawaito a wannan babin cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba da irin abin da Imam al-Hakim ya rawaito da makamantan, za ga cewa sahabbai sun yi wannan. Muawiya ibn Qurra, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya rawaito da isnadi sahihi, yake cewa ya isko tarin sahabbai wanda ya ga adadin su sahabi 40 ko abin da ya kama da haka. Ya ce ranar Juma'a sukan zo su yi ta watsa ilimi cikin masallaci, suna ba da karatu, suna ba da darasi har sai liman ya zo. Wanda adadin na manta ma ko 30 ko 40 ko ran makamancin haka. To kaga ce tarin irin waɗannan sahabbai sun yi abu, a ce biɗa ne, wannan magana ba a karɓanta, ba a karɓanta. Sannan kuma Abu Huraira shi ma rawaito yana yin wannan da isnadai guda biyu, ɗaya mai rauni, ɗaya wanda ya inganta. Da haka yin wazi kamin liman ya zo ba biɗa ba ce. Ko da ka ga maganganun manyan-manyan malamai na zamaninmu, abinda muke kyauta samun zato shi ne ba su ga waɗannan asar ɗin ba ne. Musamman qadiyya ta kula da asar a wannan zamanin, an yi jinkirin kula da asar wani lokaci, musamman wajen tahqiqi da takhriji da ikhraji na kutubul athar, ina abin da ya shahi Musannaf na Ibn Abi Shayba, Musannaf na Abdurrazzaq da abin da ya kama da haka. Da farko galibin inaya da aka yi a wannan zamani ta kula da takhrijin hadisai da tahqiqin su, hadisai annabi marfu'a ya kame da hankali a kansu. Wanda ba na mantawa, al'allamar doktor wannan Muhammad Umar Bazmul yake cewa yana daga cikin abun da ya mulahaza ya lura da su a wannan zamanin a wani lokaci, cewa mutane ba su mai da hankali ga kutubul athar ɗin nan ba. Ya ce yana daga cikin mutane suka rinka kwadaitarwa cewa yadda hadisai suka samu inaya, ya kamata atharus sahaba wa tabi'in su ba a ba su wannan inaya din. Wannan yanzu alhamdulillah ana samun inaya sosai ta wannan janibin da wannan ɓangaren. Da haka a daina rigima, ana ta rigima kan wa'azin kamin zuwan liman, wannan ya ce biɗa ne, wannan ya ce ba biɗa ba ne. Wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, bana wani malami ma dan Jazair har risala ya rubuta kan wannan, an fahimta, wanda wani daga cikin malamai a ƙasar nan ya yi rubutu kan wannan mas'alar. Sai dai gaskiya in ka koma ka karanta waccan risala ta shi dan Jazair ɗin, za ga cewa kawai ilimin shi ne ya kwashe ya zuba a risalar shi, bai mishi adalci ba. Eh, bai mishi adalci ba. Wanda wannan shi ne ake kira da yaranmu na zamani as-sariqa al-ilmiyya. Yawwa, bai mishi adalci ba. Wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, yake cewa amarahum an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama an yarmulu thalathata ashwatin. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni ga sahabbai lokacin da suka zo a tawaful qudum cewa su yi abun nan, su yi sassaka a zagaye uku na farko daga cikin bakwai ɗin da ake yi. Wa yamshu arba'an, haka yake a wurinku, ma bainar rukunain. Wa yamshu arba'an ma bainar rukunain. Asali hadisi yadda yake a Sahihul Bukhari da Muslim, Abdullahi bin Abbas cewa yake qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya zo garin Makka wa ashabuhu da sahabban shi. Fa qala al mushrikuna, sai mushrikai suka ce innahu yaqdumu alaikum qaumun wa hanatuhum humma yathriba, waɗansu mutane za su zo muku wanda zahin garin Madina ya raunana su. Fa amarahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an yarmulu al-ashwat ath-thalatha, sai annabi ya ce su yi sassaka a cikin zagaye uku na farko, wa an yamshu bainar rukunaini, cikin zagaye uku ɗin nan na farko da ake sassaka, in sun zo tsakanin Hajarul Aswad da arrukunu abin nan arrukunul yamani sai su yi tahiya. Kenan zagaye uku din na farko ba duk kaban bace ake masassaka, a'a akan zagaya faro daga Hajarul Aswad, in an zo kan rukunul yamani sai a yi tahiya zuwa Hajarul Aswad, sannan kuma sai a koma yin sassaka sai an zo kuma a rukunul yamani. An fahimci wannan? Walam yamna'hu an ya'murahum an yarmulu al-ashwaqa kullaha illa al-ibqa'u alaihim. Ba abin da ya hana annabi alaihi salatu wassalam ya ce su yi sassaka a cikin zagayen gaba ɗaya sai dan tausaya musu. Kenan wanda wannan shine asuli. Wa yamshu arba'an, su yi tahiya a zagaye huɗu da suka rage, shine asulin magana. An fahimci wannan? Wa amma wa illa idan ba haka ba a ce wa an yamshu arba'an bainar rukunain, al-ma'na la yastaqim, al-ma'na la tastaqim, ma'anar ba za ta abun nan ba, la yastaqimu al-ma'na.
Nan a wannan nuskha malam da ya ce thalathata ashwaqin wa yamshu arba'an, sai ya ce wa an yamshu ma bainahu.
Yawwa, kaga wa an yamshu ma bainar rukunain wa yamshu arba'an sai zaman to magana ce mai zaman kanta, za su yi zagaye huɗu a tahiya, sannan wa an yamshu ma bainar rukunain, haka ko? Sannan sai su sake, sai a cikin wancan zagaye uku din da za a yi sassaka sai a yi tahiya tsakanin alhajarul aswad da rukunul yamani kenan. Tayyib, haka aka rawaito daga Abdullahi bin Umar har war yau a sahih Bukhari da Muslim, ya ce ramala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min al-hajari ila al-hajari thalathan wa masha arba'an. An fahimci wannan? Kenan dai wannan hadisi din asali yana magana ne kan tawaful qudum. Kun san tawafi, muna tawafi iri iri. Akwai tawaful umra, tawafin da ake yi ma umara wanda wannan wajibi ne, dole sai an yi shi a cikin umara. An fahimta? Sannan akwai tawaful qudum, wanda lokacin da ka zo garin, kana isowa garin Makka, tawaful qudum din kenan. To a cikin tawaful qudum ne ake yin wannan. Wannan hadisi da ke gaban mu yana magana ne kan tawaful qudum. Sannan akwai tawaful ifada wanda ya huce gare mu a jiya, wanda ake yi asali bayan an gama jiwa, sannan an yi annahru, sannan mutum ya yi alhalku. To mafi kyau a tun a rannan sai ya zo ya yi tawaful ifada, wanda shi ake ce ma tawaful hajj. An gane wannan? Sannan muna tawaful wada, shi kuma zai zo gare mu gaba, tawafin ban kwana, wanda ya gama aikin hajji gaba ɗaya abinda za a yi shi ne wannan. Sannan akwai tawafin nafil, kawai tawafi da nafila na garin kaza, ga kamar da kake sallar nafila ka rinka tawafin ɗakin Ka'aba a matsayin nafila. To wannan hadisin abin da yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ayi wannan, ayi sassaka din, saboda dan nuna cewa abin da kahirai suka faɗa ba gaskiya ba ne. Wanda cikin wannan na daga cikin abin da yake karantar da mu musulmai su nuna ƙarhinsu a gaban maƙiya. Kar ka zo gaban kahiri kana tawadu'u, ba wurin shi ba ne nan. An fahimci wannan? Kana so kai tawadu'i ka ai ku ba komai ba ne, ai ku ba ku mallaki komai ba, ba haka gaban kahiri. In dan kartushi biyar gare ka, a sai ka razana shi ka ce ba ma baman da gare mu Allah kada ya sa adadin su. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. An fahimci wannan? Shi yasa lokacin ana gwagwarmaya da Faransa a ƙasar Jazair kafin ta samu kanta da gare su, wani wakilin Jazair ya taɓa zuwa ya zo ya tara malamai da shugaban Jazair yana razanar da su. Su Faransa sun samu kaza, suna da makami kaza, suna da duk suka gama shirmansu. Al'allama Ibn Badis yake cewa, ya ce muna da makamin da duk wannan girma. Ce Allahu akbar.
Ya Allahu akbar, Allahu akbar min hadha kulli. Ya Allah, wannan abubuwa sun gagara Allah ne. Sai kun tashi buga sai ta ki tashi, ba shikenan ba. Da haka musulmi bai rena kan shi gaban kayi. Shi yasa daga cikin yakunan da kahirai suka yaƙe mu tun a fina-finan Amerika da kuke kallo ko da muka yi kallo duk tun muna yara ɗin nan, tun ana aka hirgita mu, sai ga an turo mutum guda ya tada ƙasa, ce wani komando ne. Wannan gazu ne fikiri wa, kamar wani saƙo ne ake cusa mu kwakwalwarka, yana auren kwakwalwarka. Kaga wannan ɗan kwamandan da aka turo, bombu zai tashi, za a buga misil, za a yi halbi, amma shi ba zai mutu ba. Amma shi ko kuskure ya juya ya halbi sai mutu uku su haɗi. Ana so a dasa muku a ƙwaƙwalwarku da tunaninku cewa ga yadda irin sojojinsu suke, tunda wai ai kwaikwayo ne ake yi. An fahimci wannan? To an ci mu yaƙi tun anan. Shi yasa yanzu wani ka zo kana yi magana game da ƙasashen Turai cewa musu ya ce ai na ba mu in musu. A kwanan nan lokacin da aka yi wannan juyin mulki, akwai wanda muka yi suna cewa Nijar ba ta yi tsayuwa da kanta, ba ta iyawa, in ta rabu da tura kaka za ta yi. Kaga wannan ko tauhidi shi yana buƙatar gyara. Wato shi a wajen shi qiwamul aish, abinda zai tsayar da rayuwa shi in kana tare da bature, ba ka tare da bature to komai ba za ka iya yi ba. Alhali gashi ne tana bayyana su din ne ke unhwana da ba muke unhwana da su ba. Su ne yan maula, cirari ne suke zuwa wajen mu, ana yaudarar mu, ana muna ababen da ana kwashe, ana duk abubuwan da ake yi. Amma kai da kake da wannan arzikin da ka duba yadda wasu wannan ce sun riƙe rabuwa da mu har yanzu, kamar irin tashi mai kuɗai ɗin nan da ake na yarinta, a ce tashi mai ce ni ban, to haka suke dinga yi mana. An kore su ɗin sun ce sun ki, yanzu ma bayan sun yadda har yanzu ban ce sun gama hita ba gaba ɗaya. Kai hankalinka bai isa ya nuna maka muna da arziki ba. Kamar kai ne ma mutum ya shigo gidanka ka ce mishi kai gidan gare nawa ne ko to tashi kai ta ce ba zan hita ba, ina nan. Kuma hatsinka muna da yarjejeniya da kai akai, randarka ma muna da yarjejeniya a kanta. A ce ban so na ka tashi ka na roshe ce ban yi ta, ai ba da kai muka yarjejeniya ba, da babanka da ya rasu muka yi. In bai samu wata entere, in bai nan ga cin albarkar gidan nan, zai ga wannan magana. Amma tun da nuna mana ba mu da komai, mu talakawa ne, sai a ce har wayewa ba waye ba. To da haka musulmi bai kamata ba ya kaskantar da kanshi, kamar yadda annabi ya alaihi salatu wassalam, la yanbaghi lil mu'mini an yudhilla nafsa, bai dace ga mumini ba ya kaskantar da kanshi, ya tozartar da kanshi. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, cewa Abdullahi ibn Abbas yake cewa lam ara rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yace ban ga annabi alaihi salatu wassalam yastalimu min albaiti, yana shahor wani wuri daga ɗakin Ka'aba, ghairar rukunain al-yamaniyyain, in banda rukuni guda biyu al-yamaniyani. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Wanda idan aka ce ar-rukunani shine ar-rukunul yamani da kuma al-hajarul aswad. Me ya tsallake? An Ibn Umar annahu qabbala an Umar, ha, Ibn Umar yace me?
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا طاف بالبيت الطواف الأول خب ثلاثا ومشى أربعا.
Alayhi salatu wassalam. Aha. Khabba thalathan wa masha arba'an.
وفي رواية
Kai a wajenka yadda nake da ban ga hadisin ba ma ne a nuskata ni gaba ɗaya.
يأتي فيما بعد.
Tayyib, ta yi gaba ya kai shi a nuskata, amma har yanzu ban gan shi ba.
Tana yiwa.
Dukkan ku akwai shi a wajen ku? Babu shi ne ina gani a nuskata gaba ɗaya. Wani ya bani tashi sai mu karanta shi, saboda in ma Allah ya sa can ƙarshe mun same shi to la ghairuka ya sheikh, Allah rubbama tu'alliq.
Tayyib. Yace an ibn Umara kun ga nan a wannan nuska waye wannan tahqiqin? Yusuf waye Ali Badawi ya sa hadisin tsakanin kaushi guda biyu, sai ya ce ma baina hasirataini saqitun min al-asl wa mustadrakun min al-matbu'. A asulin saqit ya ce ya faɗi, amma idan kuka ɗauko shi ce daga al-matbu', gaga al-matbu' kuma la yakunu aslan. Kun san Bulughul Maram, in kuka samu tahqiqin wannan ko PDF za ku same shi. Wannan Samir yana irin waɗannan tambihat. Akwai hadisan da asali babu su a Bulughul Maram, amma waɗansu ne sai su ga cewa daidai nan Ibn Hajar ya kamata ya kawo wani hadisi, sai mutum ya rubuta shi a hashiya. Nusakh ko masu tiba'a su sai shigar da shi wani lokaci. Tayyib, yace an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, annahu kana idza tafa bil bait at-tawaf, idza tafa bil bait at-tawaf al-awwal, idan yayi dawafi na ɗakin Ka'aba, dawafi na farko, wato tawaful qudumi kenan, khabba thalathan, yakan yi sassaka a zagaye uku na farko, wa masha arba'an, sai yayi tahiya a zagaye huɗu da suka rage. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga Annabi alaihi salatu wassalam idza tafa fil hajji, idan ya dawafi a aikin hajji, aw al umra ko a umara, awwala ma yaqdum, a zuwan shi na farko a tawaful qudum, fa innahu yas'a thalathata atwafin bil bait, yakan yi sassaka a zagaye uku na farko na ɗakin Ka'aba, wa yamshi arba'atan, sai ya tahiya guda huɗu, wato a zagaye huɗu da suka rage. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan. Waɗannan su ne hadisan da ina ganin akwai a wajen ku wanda babu wajena. Tayyib, sai mu zo inda yake cewa a hadisi Abdullahi ibn Abbas yake cewa radiyallahu anhu قال يتي لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلم من البيت غير الركنين اليمانيين. Yace ban ga Annabi alaihi salatu wasallam yana shafar wani abu daga ɗakin Ka'aba ba in banda rukunul yamani da alhajaru al-aswad, su ne ar-ruknan al-yamaniyan, saboda suna ɓangaren jihar Yaman, suna ɓangaren Yaman ne, shi yasa ake ce musu ar-rukunani al-yamaniyan. Al-Hafiz Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa laysa ala wajhi al-ardi mawqi'un yushra'u taqbiluhu wa istilamuhu wa tahuttu al-khataya wal awzaru fihi ghayra al-hajar al-aswad wa rukun al-yamani. Yace a duk duniya babu wani wurin da mutum, duk duniyar nan a doron ƙasa, babu wani wurin da ake shar'anta shahwar, in ka shahe shi, shahwar shi dalilin ta kurakuranka da zunubanka su haɗi a gafarta masu. Yace in banda alhajarul aswad da ar-rukunu al-yamani, ghairul hajar al-aswad war rukun al-yamani, in banda alhajarul aswad da ar-rukun al-yamani, wanda wannan ɓangaren istilam kenan, ɓangaren shahawa, wannan shi da abin da ya ainihin tabbata. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana cewa abin da yasa Annabi alaihi salatu wassalam bai shahi waɗansu rukunai ba sai dai rukunani al-yamaniyya banda ashamiyani, yace Annabi alaihi salatu wassalam ya shaye su ne saboda shi ar-rukunul yamani da al-hajarul aswad suna kan jinin Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam, suna kan qawaid na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma ashamiya din su asali da man cikin Ka'aba ne suke. An fahimci wannan? Kun san Ka'aba, Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da kahiran Makka suka zo gina ɗakin Ka'aba, tun yana matashin shi, yana ɗan shekara wajen 35 ɗin nan, to sun yi shela suka ce kar kowa ya kawo kuɗin haram, duk kuɗin da suke na dauɗa ne kar kowa ya kawo su, tsantsar halal.
To sun gina ɗakin Ka'aba, kuɗin da suka tara ba su kai su gina shi ba bisa kan rukunnan shi guda huɗu. Da haka sai suka yi gini daidai abin da ya sauka gare su, sai suka ƙyale saura. Sai za ku gani a gaban Ka'aba akwai wannan ɗan zagayen da aka yi, sa'an ɗin nan da aka ɗan yi. To wannan shine raguwar abin da suka ragu. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya yi fathu Makka, bayan fathu Makka sai yake ce ma Aisha, in ba dan da mutanenki, wato mutanen Makka Qurayshawa, suna sabin musulunta ba, ya ce to da zan rosa Ka'aba in tayar da gininta kan ka'idodinta nasu ne. To amma me annabi yake gudu? Ya rosa Ka'abar alaihi salatu wassalam, waɗansu bijire su ce kunga mutumin da ya ce zai girmama Ka'aba ana bashi ita ya rosa ta, tana da hurma da girma hatta a zukatan wanda ba su musulunta ba. To da haka sai ya ƙyale ta. To da aka yi zuwa lokacin waɗansu khalifofi, waɗansu suka rosa ta suka maido ta da asulinta, da yake harkar siyasa za shigo da suka sauka, waɗansu ma suka ƙara rushe ta, suka maida ta yadda take, yadda annabi ya bar, suka ce a bar ta haka. Wani ma da ya zo ya ce zai ƙaka ce kai Ka'aban nan ba kayan wasa ba ce, ku sha mata lahiya. Shine sai aka bar ta haka. Kenan ba abin da annabi ya shafa sai ar-rukunani al-yamaniyan banda ash-shamiyani. To amma abin da shahi akwai asar da suka zo daga sahabbai game da al-multazam, wanda idan muka manta ba karatu inda mun yi bayani akan shi, inda wuri ne shi ma khas a Ka'aba wanda sahabbai suke zuwa su mannu gare shi. Wa an Umar radiyallahu an, an karbo daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu qabbala al-hajar al-aswada. Umar Ibn al-Khattab ya zo ya sumbaci al-hajar al-aswad. Faqala, ya ce inni la a'lamu annaka hajarun, ya ce na san kai dutse ne, la tadurru wa la tanfa, baka iya cutarwa baka iya amfanarwa. Kai walaula anni ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ba dan da ma ni na ga annabi ba alaihi salatu wassalam yuqabbiluka, yana sumbatar ka, ma qabbaltuka, da wallahi ba zan sumbace ka ba. Yace muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Me yasa Umar yake wannan magana? Dutsen ne yake ma magana ko man haulahu? Iyaka ko iyaki ne ake cewa a'ani wasma'i ya jara. Kamar asuli yana magana ne kamar hajar al-aswad yake magana, amma wanda suke kewaye da shi su yake son su yi saƙon cewa al-hajar al-aswad la yadurru wa la yanfa. An-naf'u, unwani da cuta dukkan suna zuwa ne da kaddara Allah. Duwatsu ko itace ko halittu ba a hannunsu cutarwa da amfani take ba. Da haka saƙon tauhidi ne Umar bin Khattab yake isarwa, wanda shine abin da hatta da yawa daga cikin mushrikan sufaye suka kasa ganewa. Kawai sai isko mutum yana ta gugar, yana ta shaho kabarin shehi, yana shawa ma jikin shi, saboda mai dan tabarruki, nema albarka. Saboda ya yi tsammanin cewa wai tun da nan shehin aka binne shi, to duwatsun ma da aka ɗora kan kabarin shi ana tabarruki da su. Wannan yana nuna maka cewa sahabba annabi alaihi salatu wassalam kawai suna yin abu ne in ya tabbata a sunna, amma ba wai kawai ana yin shi ne haka ba da ka kitabun rasi. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Tufaili, an rawaito daga baban Tufail wanda shine Amir ibn Wathila al-Kinani radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ga annabi alaihi salatu wassalam yatufu bil bait, yana dawafin ɗakin Ka'aba, wa yastalimu rukna bi mihjanin ma'ahu, yana shaho ar-rukun wato al-hajar al-aswad bi mihjanin ma'ahu, da wata sandar da take tare da shi, wa yuqabbilu al-mihjan, sai ya sumbaci wannan sandar. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Wanda Abu Tufail ɗin nan malamai sukan ce shine akhiru man mata min as-sahaba ala al-itlaq, sahabin ƙarshe da ya rasu a duniya shine wannan Abu Tufail. Idan ka karanta littafin al-Isaba fi tamyiz as-sahaba na al-Hafiz Ibn Hajar da al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab, zaka ga tarihin shi. Babba abin da ke cikin wannan hadisi Shi ne abinda ya zo na cewa Annabi alaihi salatu wassalam yakan shahi Hajarul Aswad da sanda, wanda idan ba manta a baya muka ce halin da mutum zaka yi samun kanka game da Hajarul Aswad hali ne guda uku. In kana isa gare shi ka shahe shi, ka sumbace shi, an fahimci wannan, tare da yin kabbara. Hali na biyu, baka iya isa ka shahe shi da hannunka, amma dai kana iya ka taɓo shi bil'asa, da sanda ko wani abin da ya kama da haka. To a wannan lokacin ana shar'anta kai kabbara kuma ka sumbaci wannan abin da ka shaho Alhajar Aswad da shi. An fahimci wannan? Na uku shine zamanto baka iya samu ma ka shaho shi ko da wani abu, saboda kana kan abun hawa ko akwai cinkoso. To wannan kawai za ka yi ishara ne ga Alhajarul Aswad sai ka yi kabbara, amma a nan ba za ka sumbaci hannunka ba, saboda baka taɓo shi ba, ballantana ka ainihin sumbaci hannun naka. Wannan shi ne abin da taƙaice wannan hadisin yake karantarwa. Bayan wannan sai malai ce an Ya'la ibn Umayya, an karbo daga Ya'la dan Umayya radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa tafa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam yayi dawafi mudtabi'an, yana mai hiddo damtsan shi na hannun dama a waje. Tayyib, yake cewa biburdin akhdara, a lokacin kuma annabi ya sanya kaya waɗanda suke alaihi salatu wassalam akhdar. Burd asli shine kisa'un lahu a'lam, wato malullubi ne wanda yake da zane, kuma akhdar wanda yake kore ne. Ya gabata a gare mu ko a cikin karatun Bulugul Maram ko sauransu mun sa bayanin cewa ihrami asali, abinda ihrami shine mai ɗaukar harama. Wannan kayan ba su ba ne ihrami, ba su don su ba ne ihrami. An fahimci wannan? Duk daga baya ana sa musu, mutane na cikin su da ihrami ihrami. Tayyib, to wannan kayan na izari da malullubin nan da mutum yake ɗauka ba dole ba ne sai sun zama to warare. Kana aika yi da wata kala wadda ba hara ba, kamar koriya ko abin da ya kama da haka. Amma me yasa aka yi da hori? Saboda kala wadda take hora ita ce al-afdal. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ku sanya horaren kaya, fa innaha min khairi thiyabikum, suna daga cikin mafi alkhairin tuhonku. To kenan wannan sai nuna cewa ya zamanto hori shine al-afdal. Rawahu al-khamsa, malaman nan biyar sun rawaito shi, illa Nasa'i, banda Nasa'i, wa sahu Tirmidhi, Tirmidhi ya inganta wannan hadisi. Hiddo wannan damtsan kawai in ka zo lokacin da ka zo tawaful qudum ne ake yin shi. Zaka hiddo damtsan ka na ɓangaren dama, ka ruhe ɓangaren ka haɗa ka ta hagu, wanda zanan zai biyuwa ta ƙarƙashin abin nan lallakuwar ka ko abin da wani suke ce hamata, ƙarƙashin ta dama, sai ya zamanto daman na waje. Sannan kuma za ka yi sassaka. To da ka gama wannan ɗawafin, tawaful qudum, to sai ka ruhe ka haɗar ka zo ka yi rako'inka biyu da ake yi wajen maqamu Ibrahim. Amma yadda kake ganin waɗansu alhazai ko kuma mahajjata ko maniyyata wanda suke duk da kaga mutum damtse a hili, wannan khilafus sunna ne, wannan ya saba ma sunna. A wannan wurin ne kadai ya tabbata ana yin haka. Wa Anas radiyallahu anhu annahu qala, an karbo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda, annahu qala, Anas yake cewa kana yuhillu minna al-muhil fala yunkaru alayhi wa yukabbiru minna al-mukabbir fala yunkaru alayhi, muttafaqun alayhi. Yace kana ya kasance daga cikin mu sahabbai. Asalin wannan hadisi Anas yana magana ne a ranar Arafa, lokacin da sahabbai suka tinkari zuwa Arafa. To kana yuhillu minnal muhil, daga cikin mu akwai waɗanda suna ɗaga murya, suna ainihin yin labbaika Allahumma labbaika, fala yunkaru alaihi, mai yin wannan ba a mishi inkari. Wa yukabbiru minna al-mukabbir fala yunkaru alaihi, daga cikin mu kuma akwai masu kabbara, akwai masu yin talbiya, akwai masu yin kabbara, kowanne ɗaya daga cikin su ba a mishi inkari. Wannan sai nuna cewa da wannan bai da kyau da za a yi me, da za a yi inkari.
Wannan ke nuna maka cewa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin yana raye in ya ga munkar bai kyalewa. Haka sahabbai su ma suka koya a gurin shi. Idan sahabi ya ga banna, asuli bai shiru kanta. Asuli sahabi ya ga banna bai shiru kanta, inkarin ta yake yi. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wanda duk ya ga banna daga cikin ku ya hana ta, ya canza ta da hannun shi. Idan ba iyawa, ya yi jawabi da bakin shi, da harshen shi. Idan wannan ma ya yi ƙarfin shi, to ya kyamaci abun a zuciyar shi. Haka da ya zamanto kana ganin banna da kuskure da bata ana yi a gabanka a sarari, amma kana shiru, baka inkari, baka magana. Ke yasa masu karin magana suke cewa as-sakitu anil haqq shaytanun akhras. Waɗansu ma na rawaito shi hadisan, sai dai maudu'i ne, bai tabbata ba a matsayin hadisi. Bai ina ganin ne ya kamata mu kwana, sai mu tashi kan matsaloli na abin da suka shahi barin Muzdalifa ga waɗanda suke adda'afa da abin da ya kama da wannan. Insha Allah ta'ala gobe sai mu dora daga nan. Da na yi tsammanin za mu yi da babin a kwana 2 gaba ɗaya, amma ya budu tana bayyana cewa wala Allah za ko sai mun yi darasi ɗaya ko darasi biyu ma. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ana akwai tambaya.
Na'am.